Birnin Yawuri, ni ne da ya IBB. Ku sani dai yau ina kiɗan ɗan madamin Yawuri. Ga dakta mai girma, Dr. Yusuf Tanko Sununu, memba na tarayya Abuja. Shanga ya
Da an buga da kai an baka. Na Hajiya Maryam, da kai ake zuwa, da kai ake dawowa. Ina gwanin wani ganawa. Rana mai raba ma kowa aiki, randa bawul ka cake waya ga masu adawa. Sama kayi ma yaro nisa, sai dai ya tada kai yayi kallo na Hajiya Maryam. To ga hitinan nan wani dabta. A ga hitinan nan wani dabto. Dabto ya kai dabto. Da kai ake zuwa, da kai ake dawowa. A baka ki kalla gada. Hannun kowa da kaba kowa. To zamanin ka kan mun sha daɗi wallahi, ba irin wancan zamanin ɗan ka tafi ka tafi ba. Ba mu sake zama gidan giya mai mitin, sai dai kowan gidan mai gida wallahi. Ba mu sake zama wajen gidan giya.
Ina fatan kowa yana lafiya. Ina ƙara miƙa godiya na wajen ku da na tura gayyata kuma kowa ya zo. Don ko mutum ma ka tura a kira mutum ya zo ya saurare ka wani abu ba ƙaramin daraja ne kuka yi ba. To Allah, na gode, na gode, na gode. Abin da ya sa na haɗa wanga dinner, irin ayyukan da muka yi wajen sati guda ana abu guda. Kaga akwai gajiya. Shi ne na ga na yi tunani ya ce ya kamata a ce na ɗan gayyato an yi walima wanda yake kowa zai ɗan samu rest. Sannan don Allah mu yi haƙuri da juna.
Gaskiya.
So duk wani abubuwa da ake yi dole sai ka yi haƙuri. So in ka yi haƙuri sai ka ga abun ya zo kuma ya wuce. Duk wanda ba sai na yi repetition in magana ba. So haƙuri ne ya kai mu wanga, duk wanga abubuwan da kuke gani sai mutum ya aza kamar ma mafarki ne, ba gaskiya ba.
Wallahi tallahi.
So na gode, abin da zan ce kenan. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, kamar wanda ya riga ya ce ya kirawo mu mu zauna saboda ganin irin wahalolin da an yi a sauke gajiya. Gaskiya ne. To sannan ya kamata yanzu abin da a gaba gare mu, mu haɗa kanmu. Sannan mu yi haƙuri. In kana tafiya ka ga wane ya samu, kai baka samu ba, kada ka nuna ɓacin ranka. Rabonka na tafi. Wallahi duk abin da Allah bai kaddarci ka samu ba, mai iya baka shi. Kowa ya gani yadda ake tafiya ga ta siyasa, ko ba haka ba? Rabonka idan aka ɗauko ma shi, wallahi an ka baka shi sai wani ya yi mamaki. To wannan abin da muke yi, shi dai wanda muke yi don shi shina gani, ko ba haka ba? Sannan don Allah, duk yadda muke ganin muna aiki akan wagga tahiya, ka ga abu bai shigo ka ba, kada ka ɓata ranka, kada ka yi complain. Shi dai shi na kallo. Ai duk wanda kake yi don shi, Alhaji, in ya tashi mai sama da martani, shi ma zai yi maka abin da za ka ji daɗi. Amma in ya zama ana aiki, kai kana ƙorafi, ni ina ƙorafi, maganganun nan in sun kai yawa sun ka kai ga mai abin nan bai jin daɗi. Kaga to kenan duk taron da mun kai ba mu yi haƙuri ba. Saboda haka idan muka yi haƙuri, wannan dai ko da wani lokaci bai da shamaki da dakta, ko ba haka ba? Duk wani complaint da ya kadibin mutumin da ya kamata a je a taimaka ma, wala shi na iya zuwa gida a taimaka. Shi a siyasa, kana kallon abin da nika yi, kana wanda za a yi a taimaka mini, shi a tahiya. Ba mutumin da zai zo in ka yi wahala ba da kai da mutum, in kun ka gama wahala yana kallon ka ya kwaso wasu can su ci gajiyar wahala ka, kaga wannan ba ci gaba ba ne. Saboda haka don Allah dukkan mu mu yi haƙuri, mu haɗa kanun mu, mu yi taiwar ga tahiya, mu ga ƙarshen ta. Kuma Ubangiji Allah ya da ka samu ka zauna wurin ga, Allah shi gwada mana ranar da za mu je mu gama zaɓe, mu je Birnin Kebbi rantsar da su, mu dawo nan gida mu zauna mu yi murna. Kuma ayyukan da ya tasamma na gaba waɗanda a saura, Ubangiji Allah shi ba shi ikon yin su. Mu kuma Ubangiji Allah shi ba shi ikon taimaka mana mu dukkan mu.
Yasa ake so cikin tahiya akwai maya.
Na gode.
Ya akwai maya ta.
Da farko dai muna ƙara gode ma Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa wannan waje. Abinda nake son in ƙara faɗi bisa ga da yake cewa da mutane sun bayani da yawa, amma dai abinda nake son in ƙara faɗi ga lamarin tafiyar da namu, babu abin da ke wace taro dama irin rashin haɗin kai. Don haka don Allah muna don mu samu haɗin kai yadda ya kamata 100%.
Saboda mu yi aiki mu samu nasara. Rashin haɗin kai shi ba shi zai kai mu ga nasara ba. Haɗin kan da muka samu shi ne zai kai mu ga nasara ko ina. Sannan kuma ina ƙara kira ga wanga team namu wanda yake cewa da akwai irin tahiyar da aka yi, kuma yanzu insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu canza tahiyar nan, kuma kowa zai san cewa lalle tahiyar da aka yi can da ba irin ta ba ne za a yi yanzu ga. Kuma duk wanda ke ciki insha Allah sai ya tabbatar da wanga abu. Kuma a dai ba mu kawai haɗin kai 100% abin da muke so kenan. Kuma kamar yadda shi magana da Baba kika yi faɗi, don Allah duk abin da mutum ya ga ya samu rabon shi ne, abin da ya ga baka samu ba, ba rabon ka ba ne wannan lokacin, kuma kila ma rabon ka wannan zai zo ya yi wannan. Dan daman ga tafiyar siyasa abin da ke kamo da matsala kenan, an yi ma wani kaza ni ba a yi mini ba, an yi ma wani kaza ba a yi mini ba. Yana yi wa ai mu yanzu ga kai ji kila gobe kai ne za a maka, baka san abin da za a maka ba, kila ma naka ya nashi. So kowa ka gani da rabon shi kuma da arzikin da aka haife shi, ko ba haka ba? Dan haka don Allah duk lokacin da aka ce akwai wani abu na mai gida da ya taso aka kira mutane aka zo, to don Allah mu ba da haɗin kai, mu tsaya tsayin daka, mu tsaya tsayin daka. Mu da aka kikkira mu yi wannan abu, mu tsaya tsayin daka sai mun ga wannan abun ya tabbata. Kamar irin yadda mutane suka ba da haɗin kai ga wanga outreach da muka yi. Gaskiya ban ɓoye muku, wallahi ba mu taɓa yin outreach ba irin wanga mai daɗi. Na rantse da Allah mai gida sai da na yi kwana, wallahi ya kira wayana, na ji wayana tana ringing, na yi bacci saboda ulcer ya sa ni je na kwanta. Ko da kamar kai ya ɗauki ma waya, wallahi ina diba sai ni ga kiran shi ne ashe. Kuma ba game da irin da jin daɗin da yi na wanga outreach ɗin aka yi aka gama babu wani complaint, ba a samu wani complaint ba.
Complain.
To don Allah mu haka muke so mu ci gaba da aikin mu duk inda za mu yi wani abu, ba outreach ba ko menene.
Wallahi.
Mun sha zuwa har flag of har sace mana kayan aiki wallahi.
A haɗu. Wallahi.
To don haka ba mu fatan irin wannan abu ya ƙara samuwa. Duk wanda mai gida sai ya kira wani shanga daga Ingasko kuma wani abin ga a ce ya zo ya wuri an shi abu kaza wajen flag up, sai ha ga me shi bai zo ya abin gaba. To kaga me in wani haka nan mai gidan wa shi da kanka shi da kanshi ya kira ka wa, amma a ce ka zo baka samu ba.
Bai ba.
To menene ya kawo haka nan?
A rashin gaskiya.
To kaga to irin waɗannan matsalolin insha Allahu ta'ala ba za a ƙara samun shi ba, saboda za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu wallahi.
Sun kai ƙarshe.
Da haka Ubangiji Allah ya ba mu haɗin kai kuma Allah ya kai mu ga nasarar ga abin da muke nema. Alhamdulillah.
Jama'a, alhamdulillah, gaskiya mun gode ma Allah da Allah ya kama wannan rana. Saboda gaskiya Nasiru, duk wanda ya san ka ya san ka haito gidan da cijai. Kuma in dai ana ɗan da cijai gidan siyasa ya wuri, ko mutum na so kai Abuja gaba ɗaya, wallahi sai an kawo gidan ku.
An kawo gidan ku wallahi.
Domin mun sani. Sannan duk wanda ya san asalin ƙasar siyasar jihar Kebbi da Abuja nan da ya wuri, wallahi gidan ku ya gade ta. Saboda haka Nasiru, ka gadi biyayya wallahi, kuma ka gadi tausayi. To abin nan da ka saba yi, don Allah ka ci gaba da yi. Wallahi duk wanda ya san Allah ka ci kan baba na tahi da yawo, duk wanda ya san shi wallahi bai taɓa magana. Wallahi shi ya koya mini, ya koya mana siyasa. Duk ba taɓa zuwa Abuja ba, wallahi shi ya kai ni Abuja.
Siyasa nan gidan ta yi tuba.
Kuma duk abin da nake so wallahi shi ake bani.
Kuma mulki gaskiya ne, sun gadi abin su ne wallahi.
Saboda haka abin da nake so da kai, Ubangiji Allah ji kan baba na tahi da yawo. Nasu don Allah kai koyi da baba. Na rantsi da Allah in kai koyi da baba dana har aka koma ga Allah, wallahi ba mai cin maka.
Allah ya
In Allah.
Salamu alaikum. ‘Yan uwana musulmai, abokan aiki na, akwai yannaina, akwai ƙannaina, akwai ubannai cikinmu, amma Allah ya ƙaddari muka haɗa kanmu wuri guda, muka ɗaura ta tsintsiya maɗaurinki ɗaya, muka zama muna tahiya ba reni, ba wariya, ba baƙaƙen maganganu, sai dai maganganu na alheri na haɗin kai. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da muka yi outreach. Ina ganin ba wanga ne farko ba, ba wanga ne na biyu ba, ba shi ne kuma na uku ba, tun da Allah ya ƙaddari mai gidanmu ya je majalisa yake kawo abubuwa na ci gaba ta harkar lahiya da kuma wasu fanni daban-daban. Har Allah ya ƙaddari kuma duk ayyukan da ake yi, duk ayyukan da ake yi ba a taɓa ware mu ba. Ana kiran kowa game ga aiki kuma kowa zai taso ya zo. Muna jin daɗi da haɗin kan da aka ba mu, muka ba wa junanmu baki ɗayanmu.
A halitta walladansa akan yi komai. Yau a yanzu waƙa nake rerawa, rabbi dan sa kasa aji komai.